أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Muna 22 Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 20 daidai ga watan April, shekara ta 2025 miladiyya. Yau muna darasi na biyu cikin littafin Musifatu Salah na babban malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Dio Garga da ke a jihar Borno, Najeriya. A jiya mun yi bayani akan ma'anan sallah a larabci da kuma a shari'ar musulunci. Yau kuma za mu tashi yaushe ne kuma a ina aka farlanta sallah. Mata wa aina furidatis sala? Yaushe aka farlanta sallah kuma a ina aka farlanta shi? Mala ya ce furidatis salawatul khams, an farlanta sallah lokuta biyar qabla al-hijra, lailatul mi'raj. An farlanta sallah lokaci biyar ne kamun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ai fi lailatin lati usriya fiha bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila baitul maqdis. Wato abin nufi shine a daren da aka yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis zuwa sama, a wannan dare aka farlanta sallah lokuta biyar. Wa qana qabla al-hijra bi sanatin wahida, hakan kuma ya kasance ne kamun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara ɗaya. Wa qila bi khamsa, wa qila bi thalatha sanawat, wasu kuma suka ce a'a, da shekara 3 ne kamun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara 3. Wa qila bi khamsi sanawat, wasu malaman kuma suka ce kamun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara 5. A nan saɓani ne na malamai wajen rawaitowa. Wasu suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Mi'raj saura mishi shekara ɗaya ya yi hijira zuwa garin Madina, wanda kuma wannan magana ita tafi ƙarfi, ita tafi samun mafiya yawan masu goyon baya a kai. Amma magana na biyu bai kai na farko ƙarfi ba, kamar yadda na uku shi ma bai kai na farkon ƙarfi ba. Maganan farko ta fi ƙarfi, duk da cewa baya nuna cewa wa'annan ba su tabbata ba, amma dai ƙarfin hujja da dalili da kuma yawan Malamai da suka tafi a kai shi shekara ɗaya kamun Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hijira shine ya tafi Mi'raj. Sai ce wa faradaha Allahu ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam 50 salatan kulla yawmin wa layla. An farlanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an farlanta ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallah lokuta 50 a farkon lamarin, sallah lokuta 50 kulla yawmin wa laila, a kowace yini da dare sallolin da za a yi guda 50 za a yi a farkon lamari. Faqabila wa nazala mustasliman li hadha al-amri radiyan bi fardillah bi farad Allah lahu, radiyan bi farad Allah lahu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karɓo ya soko yana mai mika wuya, mustasliman li hadha al-amr, yana mai mika wuya dan ɗaukan wannan umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura masa. Radiyan bi fadlillah, yana mai yadda, amincewa, karɓa hannu biyu da wannan farilla da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta a gare shi. Wa huwa qa'idu hadhihi al-umma, alhali shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine shugaba na wannan al'umma baki ɗaya, shine kudwa, shine abun koyi, shine shugaba, shi ake bi, shi ake kwaikwayo, shine kuma shugaban wannan al'umma ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya karɓi umarnin da Allah ya masa hannu biyu, waltizamuhu bidhalika iltizamun lil ummati kulli. Karban da yayi da lizimtan wannan sako farilla ɗin nan da yayi, ai kamar lizimta ne ga dukkan al'umma baki ɗaya, ya karɓa ne a madadin al'umman shi dukkaninsu. An gane nan? Hatta marra bi Musa bin Imran, ya fito sai ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam dan Imrana, sai ya haɗu da shi a sama ta shida. Sai ce da shi, Annabi Musa ya ce da shi, bima umirta, da me aka umarce ka, me ka karɓo, wace shari'a aka baka? Qala umirtu bi 50 salatan kulla yawmin. Sai ce an umarce ni da sallah guda 50 a kowace rana. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya nuna wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana cewa a cikin komai akwai magabata. Wannan a nan Allah ya yi haka ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa da al'umman shi cewa akwai na gaba, shine seniority na gaba, saboda Annabi Musa ya rigaye shi, ya haɗu da abin da ya haɗu da shi, experience da yake da shi a wancan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haɗu da shi ba tukunna. Saboda Annabi Musa, mutanen Banu Isra'ila su suka fi kowa taurin kai, su suka fi kowa takabburanci, ya haɗu da abu kala-kala. Da haka ganin haka yana ganin abin da ya kamata ya bayar da shawara a kai, abin da ya kamata ya yi nuni a kai, saboda abin da ya haɗu da shi, abin da ya gani, sai ya ce mishi, bima umirta, da me aka umarce ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, an umarce ni da sallah lokuta 50. Annabi Musa alaihi salam sai ya ce, inna ummataka la tastati'u 50 salatan kulla yau. Yace lalle al'ummarka ba za su iya yin sallah ƙwaya ɗaya ɗaya 50 a kowace rana ba, ba za su iya ba. Kun gane maganin? Yace ba za su iya ba. To yanzu zai ba shi dalili, sai ce wa inni wallahi wallahi qad jarrabtu an-nasa qabla. Yace wallahi haƙiƙa tabbas na gwada mutane fa kamun ka zo, na yi fama da mutanen Banu Isra'ila, na ga irin yadda suke, na ga yadda suke, na ga abubuwa kala-kala wanda na gani wanda yake nuna min cewa wannan al'amari ba mai sauƙi ba ne ga al'ummanka, ba za su iya shi. Sai ya ce mishi, wa alajtu bani Isra'ila ashaddu mu'alaja. Kaga bayan ya rantse masa, ya ce na gwada mutane kuma na yi mu'amala da mutanen Banu Isra'il mafi tsananin mu'amala, na mu'amalance su a yanayi kala-kala, na ga yadda yanayin su yake. Da haka farji ila rabbika fas'alhu at-takhfifa li ummatik. Ka koma ga Allah, ka nemi Allah ya sauƙaƙa wa al'ummanka sallan nan ta yi yawa guda 50, ba za su iya ba. Kun gane magana? Yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya sake roƙon Allah, saboda sun haɗu da shi a saman shida ne, sama ta shida suka haɗu da shi. Don haka kar ma ya soko da wannan shari'a, ya koma da shari'ar, ya roki Allah ya saukar da ita. Allah ya san cewa ba za mu iya ba. Kun gane maganar? Allah ya sani cewa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su iya yin sallah lokaci 50 a yini ɗaya ba, ba za su iya ba. A ilimin Allah ya san da haka. Amma abin da Allah yake so ya nuna wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Annabi kansa shine akwai na gaba a cikin komai da za ka yi. Wanda ya riga ka, to wannan zuwan Annabi Musa gaba gare shi yana nuna Annabi Musa ya yi mu'amala da mutane, ya ga yadda al'amura suke a kan mutanen Banu Isra'ila, duk da sun fi mu ƙwari kuma sun fi mu yanayi mai yawa, amma duk da haka ya ga irin wahalhalu da kuma irin taurin kai da suka yi, ya ga kuma irin yadda shari'a take da nauyi a kansu, duk da cewa shari'an Banu Isra'ila ba za a kwatanta ta da shari'ar mu ba, saboda shari'ar su tana da tsanani sama da namu. Da haka shi yasa yake gaya wa Annabi ya koma ya roki a sassauta, a kawo sauƙi a cikin wannan al'amari. Ka nema wa al'ummanka sauƙi har su samu sauƙi, sallah 50 ba za su iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faraja'atu, sai na koma, fa wada anni 10, sai aka goge 10, dama 50 ne, sai ya dawo 40. Kun gane? Sai ji a to yanzu ai an rage, tunda tana a 10 a cikin 50 aka cire 10, 40, ya kamata al'umma ta su iya yanzu. Sai sake dawowa, yana dawowa Annabi Musa ya tambaye shi, faraja'tu ila Musa faqala mithlahu, sai Annabi Musa ya ƙara gaya mishi irin abin da ya faɗa da farko cewa yaya me aka baka? Yace sallah lokaci 40, an rage mun 10.
Sai ce a har yanzu ba za su iya ba, ka koma ka je ka ƙara roƙo a rage maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraja'tu fa wada'a anni 10. Na sake komawa aka sake rage mun 10. Nawa? 30. Faraja'tu ila Musa fa qala mithla. Na koma wajen Annabi Musa sai ya ƙara maimaita abin da ya faɗa da farko cewa al'ummanka ba za su iya ba. Har yanzu 30 ɗin ma ya ce ba za su iya ba. Ka koma wajen Ubangijinka ka roƙe shi ya rage wa al'ummanka wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraja'tu, sai na koma. Fawada anni, faraja'tu faqala mithlahu, faraja'tu fa umirtu bi khamsi salawatin kulla yawmi. Yace sai na koma sai aka ce to an cire 25, ka je yanzu sallah lokaci biyar shine abin da al'ummanka za su yi. Kun gane maganar? Faraja'tu ila Musa, ya ce sai na koma wajen Annabi Musa alaihi salam, nace da shi, Annabi Musa yana ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce bima umirta, yanzu ko da me aka umarce ka? Qultu umirtu bi khamsi salawati kullu yawmi. Yace yanzu an umarce ni da sallah biyar lokaci biyar a kowace yini. Qala inna ummataka la tastati'u khamsa salawatin fi kulli yawmi. Har yanzu Annabi Musa ya ce al'ummanka ba za su iya ba, ba za su iya ba, ka koma ka sake komawa. Sai ƙara gaya masa wa inni qad jarrabtu an-nasa qablak wa alajtu bani isra'ila ashadda al-mu'alaja. Ya sake maimaita masa maganar da ya gaya masa a farko cewa ni na gwada fa, na haɗu da mutane, based on experience nake baka wannan shawara, abinda na haɗu da shi kai baka haɗu da shi tukun ba, saboda kai yanzu zaka fara, ni kuma na gama nawa. Saboda irin abin da na gani a wajen mutanen bani Isra'ila, al'ummanka ba za su iya wannan ba, da haka ka sake komawa. Farji ila rabbika fas'alhu at-takhfif li ummati, ka koma ka roki Ubangijinka ya sake rage wa al'ummanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qad sa'altu rabbi, sa'altu rabbi hatta istahyaytu walakinni arda wa usallim. Yace ai na roki ubangijin nawa, na koma na sake dawowa, tun ana 50 an dawo 5. Yace wallahi yanzu har ina jin kunyan in sake komawa in roki a sauwaƙe a sake rage. Yace amma a madadin in sake komawa yanzu zan karɓa, zan yadda da abin da Allah ya yanka min cewa sallah lokaci biyar tunda an rage tun daga 50 an dawo 5. Ya ce wa Annabi Musa yanzu zan yadda kuma zan mika wuya, zan karɓi sallah lokaci biyar a matsayin wajibi, kuma ba zan sake koma wajen Allah ya rage ba saboda ina jin kunya. Qad sa'altu rabbi hatta istahyaytu, har ina jin kunyan in sake komawa gaba gare shi in roke shi a sake ragewa. Annabi Musa ya ce to shikenan. Qal, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akan haka na rabu da Annabi Musa, ya ce ba matsala, ka iya jarrabawa a haka saboda ka roki Allah ka sake komawa, har kana jin kunyan ka sake komawa, da haka ba laifi kana iya zuwa wa al'ummanka da wannan. Annabi ya ce falamma jawaztu nada munadi, ya ce ina barin inda Annabi Musa yake sai na ji wani kira, mai kira, an yi wani kira ana cewa an baitu faribati wa khaffaftu an ibadi. Ana gaya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cika farillata sallah lokaci biyar, wa khaffaftu an ibadi, kuma na sauwake, na yi wa bayina sassauci. Kun gane maganan nan? Mai kirayi kira sama aka kirayi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an baitu faribati wa khaffaftu an ibadi.
Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam radiyan bidhalik. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya soko yana mai yarda, yana mai karɓa, yana mai amintuwa da haka, cewa Allah ya cika farillan shi sallah lokuta biyar, sannan Allah ya rage wa bayinsa a madadin 50 ya dawo da ita biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da haka. Kuma munsharihan bihi sadra, an buɗe masa zuciyarsa da wannan saƙo na cewa sallah lokuta biyar aka buɗe masa, ya karɓa, ya yarda da shi a zuciyar shi, ya gamsu, aka buɗe zuciyarsa ta fahimci haka. Malam ya ce walillahi alhamd, akan wannan dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Lokacin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Mi'raj, lokaci ne da Annabi yake fama da tsanani, dukkan nau'uka nau'i na bakin ciki Annabi yana fama da shi a lokacin. Yana fama da huzn, bakin ciki, yana fama da ɓacin rai, yana fama da duk wani nau'i na tashin hankali a lokacin can, saboda zaman Makka ya ga abu kala-kala a zaman Makka. Amma zuwan shi da aka yi, da ya tafi can, sai zama Allah ya yaye masa duk wani ɓacin rai da tashin hankali da yake fama da shi, ya dawo hankalin shi a kwance. Allah ya yaye masa wayancan, saboda lokacin ba a yi hijira ba, lokacin abubuwa sun yi tsanani sosai. Ya ce yana zaune ne sai aka kawo masa wata dabba ana kiranta Buraka. Ita Buraka fara, tana nan fara ce kuma ta fi doki tsayi, sannan tana da bambanci da alfadara, ba alfadara ba, ita Buraka sunanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin tafiya, irin sukuwar da Buraka take yi shine takunta na farko tana jefa kafanta ne a iya inda idanta ya ƙare, abinda ta hango na ƙarshe a can kafanta ɗaya yake dira, sukuwar da take yi. Sallallahu alaihi wasallam. Ban san ko wani ya taɓa ganin irin wannan dabban ba. Wannan special made for Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya taɓa amfani da irin wannan. In ta hango abin da ta hango na ƙarshe, ta yiwu takun da za ta yi daga farko ba maki ta ƙure garin nan, taku ɗaya ya ishe ta. Da wannan aka ɗauke shi daga jikin ɗakin Ka'aba zuwa Masjidil Aqsa, aka ɗauke shi da wannan Buraka. Ya ce da ya je Masjidil Aqsa sai ya ɗaure wannan Buraka da irin yadda annabawa suke ɗaure abin hawansu. Ya ce sai ya shiga masallacin, sai ya sallah raka'a biyu. Yana idar da wannan sallah raka'a biyu, sai ga mala'ika Jibril ya zo mishi da ƙwarya guda biyu, kofuna biyu, ɗaya da giya, ɗaya kuma da madara. Sai ya ce ɗauki ɗaya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sai na sa hannu sai na ɗauko na madara, sai na ɗauka sai na sha. Sai mala'ika Jibril ya ce ka ɗauki addini da kuma istiqama, tsayuwa akan addini shine wanda ka ɗauka. Ya ce bayan sun gama sai mala'ika Jibril ya ɗauke shi suka tafi sama ta farko, wanda a can ne ya ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Saman farko, suna zuwa saman farko sai mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofa cewa a buɗe ƙofa. Sai mala'iku suka tambaye shi waye? Sai ce ni mala'ika Jibril ne. Ya ce kai da wake tare da kai? Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mala'ikun suka ce an yi masa umarni ya zo ne? Kun ji yadda ake aikin sa. An masa kamun a buɗe ƙofan kenan. La ya'suna Allah ma amarahum Wa yaf'aluna ma yu'maru. An ce da shi ya zo, ya ce ƙwarai an ce da shi ya zo, in ji mala'ika Jibril, shi ne shugabansu. Sai aka buɗe, yana shiga ya haɗu da Annabi Adam alaihi salam a na farko. Ya ce sai muka wuce sama ta biyu, mala'ika Jibril ya sake irin ƙwanƙwasa wanda ya yi a na farko, ya ƙwanƙwasa, aka sake masa irin tambayan can cewa kai waye? Ya ce ni wane. Da kai da waye? Ya ce ni da wane. An masa umarni ya zo ne, su ba sa tuhuman shigowansa saboda shi zai iya shigowa ya sake fita, ya shigo ya sake fita, shi mala'ika Jibril. Amma annabi an ce da shi ya zo ne ko ba a ce ya zo ba? Sai ce an ce da shi ya zo. Yana shiga, annabi ya ce a wannan sama ta biyu na haɗu da Annabi Isa da Annabi Yahya. Ya ce a nan na haɗu da su muka gaisa da su. Ya ce sai na tafi sama ta uku, irin wannan shiga, can ne ya haɗu da Annabi Hud. Ya tafi sama ta huɗu, ya haɗu da Annabi Idris. Ya tafi sama ta biyar, ya haɗu da Annabi Ibrahim. Ya tafi sama ta shida, nan ne ya haɗu da Annabi Musa. Afwan, Annabi Ibrahim a sama ta bakwai ya haɗu da shi, amma ta shida ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Yana haɗuwa da shi shine Annabi Musa bayan sun gaisa kamun ya tafi kenan, suka gaisa da farko, sannan ya hau ya tafi sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan sun gama ce sai suka tafi kuma da mala'ika Jibril suka tafi Sidratul Muntaha. Suna zuwa daidan wani layi inda aka ja wani layi, ya ce sai ga mala'ika Jibril ya ja baya ya koma da baya. Sai ya ce ya ce ai wannan wurin babu wanda yake iya wuce nan a cikin duk cikinmu ba mai iya wucewa. In ji mala'ika Jibril, ya ce kai kaɗai za ka iya wuce nan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ce babu mai wuce wannan sai kai. Mala'ikun ma mataki mataki, wannan iya wuce daga ɗaya zuwa biyu, wani iya abin da aka bar shi da shi kenan, wani daga biyu zuwa uku. Mala'ika Jibril shi yake da daman da zai tsallaka daga saman farko har zuwa na bakwai, amma bai isa ya tsallake na bakwai sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kai je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, ya ce sai aka yi masa wahayi. Bayan an gama masa wahayi ya juya ya soko, shi ne Annabi Ibrahim ya tambayi Annabi Musa, ya tambaye shi yaya, shi ne ya bashi wannan shawara. Ya bashi shawaran ka koma a rage maka, ka koma a rage, ka koma, tun daga 50 sai da ta dawo 5. Biyar ma ya ake karewa yanzu? Ya kake ganin inda sallah 50 za mu yi a yini? Sallah ɗaya ɗaya 50, awa nawa nawa kenan? Eh? Minti 30, kowane minti 30 za a yi shi. A haka yanzu an zo an yi sallan azahar, daga azahar har la'asar ana kan sallah. Ana sallan azahar. To Allah yana son mu ne shi yasa ya rage mu. Amma da a ce ya tabbata 50 ɗin za a yi kuma da ba za mu ji zafin shi ba, saboda Allah zai kawo mana sauƙin shi. Duk yanayin da Allah ya kawo sai kaga Allah ya kawo sauƙin shi. Sannan kuma wannan sauƙi da kuke ga muke samu a rayuwa, wallahi sanadiyan sallan nan da muke yi. Sallah tajlibu taysir, sallah tana kawo sauƙi a rayuwa, tana rage abubuwa da yawa. Wanda baya sallah shi zai baka labarin wannan. Abu da yawa da yake firgita ka, idan kai firgita ka yake a yanda kake, to ka ƙara gode wa Allah. Sallan nan da kake yi, da ba dan sallan ba da sai ta wuce haka. Wannan yana cikin falala da sallah take ci. Shi sa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah ita hutu ce. Yace sallah hutu ce. Shi yasa in aka gaji sai ya ce ya Bilalu arihna bis sala.
Ya Bilal, ka hutar da mu da sallah, ka kira sallah mu yi sallah mu samu hutu, sun kwana suna tafiya. Amma an kaga mutum yana jin sallah yana wahalar da shi ko yana ba shi wahala, to sai yayi da gaske. Amma ba abin da zai iya yi a rayuwa, kuma ba abin da zai mishi sauƙi a rayuwa, duk abin da ya sa gaba sai ya ji wahala a cikinta. Amma in sallah tana maka sauƙi, to ba abin da zai baka wahala. Da haka sallah da muke tana kawo sauƙi a cikin al'amuran da muke fuskanta baki ɗaya na rayuwa, saboda sallar da ake. Da babu sallan, da abin sai ya fi haka. Saboda a sallah abin da ake roƙo a cikin addu'o'in da ake na roƙo, da ake roƙo, su suke kawo sauƙi da kake gani a cikin rayuwa. Hatta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita sallah tana hana mutum mummunan ayyuka. In dai mutum yana kyautata sallah, ya yi sallah mai kyau, ya kyautata sallar shi, to lalle abin da yake fama da shi mara kyau za ta kau. Ko da wata hali ko ɗabi'a ko wani zunubi yake yana so ya daina, to ya kyautata sallah zai daina yi. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake cewa mun nemi hasken kabari, yaya za a yi mutum ya samu haske a kabarinsa? Ya ce da muka nema muka nema ba mu samu ba, sai muka same shi a karatun Alkur'ani. Sai muka gane cewa idan mutum yana yawan karatun Alkur'ani, Allah zai raba shi da duhun kabari, ba zai taɓa haɗuwa da ita ba ko da an binne shi. In aka binne shi bayan mutuwan shi, in aka binne shi ba zai taɓa haɗuwa da duhun kabari ba matuƙar yana karatun Alƙur'ani. Ya ce muka nemi me yake sa mutum ya daina zunubi idan ya faɗa a cikin zunubi ya ji ba zai iya dainawa ba. Ya ce sai muka same ta a salatu duha, sallah da ake yi da safe daga rana ya ƙeto, rana alfijir, rana ya fito, raka'a biyu mafi ƙaranci ko raka'a huɗu. Nana Aisha idan abubuwa suka yi tsanani tana buga takwas, radiyallahu anha. Yace Imamu Shafi'i ya ce duk wanda ya riƙe sallan duha, in akwai wani zunubin da yake ya kasa denawa, ya riƙe shi gamgam, ya ce to wannan zunubin za ta sake shi in dai ya riƙe yana yi. Ana fara shi ne daga ƙarfe 6, yaushe rana yake fitowa? Ƙarfe 6 da minti 13 ko minti 20 ko 30 ko wani abu haka, lokacin da rana ya fito, har zuwa lokacin kusa da lokacin sallah azahar, shine kamar zuwa 11, zuwa 11, daga wannan lokacin, wannan tsakani ɗin. Sallah a wancan lokacin ya ce yana cikin abubuwan da suke kawar da mutum in ma wata musiba ne ta kama shi, ta riƙe shi, ta kici ta ki cinyewa, in ya riƙe wannan sallah, ya ce wallahi Allah zai raba shi da musiba ɗin nan, kwata-kwata zai rabu da ita. Ya ce sai muka nemi ansa tambayan kabari, yaya za a yi mutum ya ansa, sai muka same ta wajen zama da mutanen kirki, lazimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, lazimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka nemi ya za a yi mutum ya tsallake siraɗi ranar tashin alkiyama, dan ranar kiyama wani zai zo ya tsallake siraɗi bai san ma ya tsallake ba, wani kuma zai tsallake skeleton ba abin da ya rage a jikin shi, wani kuma a nan ne zai faɗa sanadiyan shigan shi wuta ke. Ya ce sai muka same ta a wajen abota da mutanen kirki. In dai mutum ya riƙe abota da mutanen kirki, su ne abokanansa, ya ce to wallahi ba zai sha wahala wajen tsallake sirati ba, cikin sauƙi zai tsallake, saboda yana nuna me shi mutumin kirki. In dai yana abokanta da su, to ya nuna shi ma mutumin kirki. Amma a zo kullum a ganka cikin mutane marasa kirki kuma ka ce kai na kirki, zai yi wahala. Allah ka tsare mana imani.
Da haka ya ce, mala ya ce, awwalu ma furidati salatu kanat ala rak'atayn rak'atayn illa al-maghrib fa thalath. Yace farkon abin da aka farlanta shine sallah na raka'a bibbiyu. Kowane sallah asali raka'a bibbiyu ake, sai dai magariba ita ce uku a farkon abin da aka farlanta. ثم لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم زيد في صلاة الحضر فصارت رباعية ما عدا الفجر والمغرب. Yace sannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya zama sallan wanda yake zaune a gida ta kasance guda huɗu, banda sallan asubahi da kuma magariba, amma duk sauran salloli sai suka dawo guda huɗu huɗu ne, kamar sallan da wanda yake ba kasaru yake ba kenan. Yace fa fi sahihul Bukhari, a littafin Sahihul Bukhari, ana Aisha radiyallahu anha, na Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce ta rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat, tace furidat as-salatu rak'atayn thumma hajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ففرضت أربعا وتركت صلاة السفر على الأول. Shi asali an farlanta sallah raka'a biyu ne, lokacin da Annabi ya hijira fa furidat arba'an, sai aka farlanta ta da huɗu huɗu, wa turikat salatu safar, sai aka bar sallan matafiyi sai ta alal awwal, akan asalin yanda aka farlanta, shine raka'a biyu. Duk matafiyi in zai yi sallah, zai yi sallah raka'a biyu. In zai yi sallah azhar biyu, la'asar biyu, magariba fa uku, shi ba a masa, isha biyu ko. To idan mutum zai yi tafiya, ya ce sai ta ce sai aka rage ta aka mai da ita. Wannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Isra'i ko Allah ya ta kawo labarin Isra'i, duk da wasu suna cewa abu ne bai inganta ba, amma zance na gaskiya shine ya inganta. Wannan tafiya kuma an yi ta bayan sallama da Annabi ya yi da sauran mutane cewa sai da safe, sai da safe, kamun gari ya waye ya je wannan duk waɗannan abubuwan ya ce aka gama da shi ya dawo. Abu na ƙarshe da ya yi a tafiyan shi shine ya ce an sanya shi ya jagoranci sallah, ya ce dukkan annabawan nan suna cikin mamu, shi yake jan sallah. Nan ne aka sayyidul anbiya ya zama shugaban annabawa, ya ja su sallah, dukkan annabawa suna sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba ya ja sallah. Ya ce sai na dawo, bayan na dawo sai na bayar da labari wa al'ummata, mutanen da nake rayuwa cikinsu, na ce da su ai na yi tafiya zuwa Isra'i da Mi'raji cikin daren jiya. Ya ce sai suka karyata ni. Mutum na farko da ya fara gaskata shi ba wa Annabi ya bashi labari ba, Sayyidina Abubakar. Nan ne ya samu suna As-Siddiqul Akbar. Samun shi aka yi irin 'yan tsegumi masu fitina ɗin aka same shi. Ka san yaran da zarar mutum ya zo ya same ka ya ce mutumin ka. Idan ka ji an fara da mutumin ka, to ka sani gulma za a yi, za a haɗa kanka da wani ne. Key point ɗin kenan abin da aka yi. Aka zo aka same shi sai na Abubakar, aka ce mutumin ka, ya ce na'am. Ka ce Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya mana magana wai jiya tafiyar rabuwan da muka yi da shi da daddare jiya, ya je Isra'i, ya har ya yi mi'raji, ya je har saman bakwai ya dawo. Ka ji maganan ba, daga rabuwan da muka yi wannan tafiyan ya je har ya yi ya gama. Sai ce haka ya gaya muku? Ji sai na Abu haka ya faɗa? Sai ya ce ƙwarai haka ya faɗa. Ya ce in dai shi ya faɗa to da gaske ne, ba ƙarya a nan. Kaga ba wurin bai ma ji labarin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa lokacin da ya samu matsala da Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya samu matsala da Sayyidina Umar, suka yi husuma, da ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga fa matsalar da ta shiga tsakanina da Sayyidina Umar, Amma gashi na bayan na yi masa kuskure, na gane cewa na masa laifi, na bashi haƙuri, ya ce ba zai hakura ba. Da haka ina neman ka yi mishi magana ya yafe min, ya yi haƙuri. Annabi ya ce kai ɗin? Ya ce eh. Umar ɗin? Ya ce eh. Ya ce tashi mu. Suka tafi, sai da ya je inda sahabbai suke, ya ce to kun kafirce min a lokacin da shi ya yi imani da ni. Shi ya yi imani da ni a lokacin da dukkan ku kuna yaƙi, kuna yakana, lokacin ba kwa tare da ni, dukkan ku ba ku yi imani da ni ba a lokacin. Ya bani kariya, ya bani dukiyan shi, ya bani komai nashi a lokacin da ku kuke farauta yadda za ku yi ku kashe ni, saboda lokacin ba su musulunta ba. Ya ce yanzu ku zo kuna cutar min da shi. Sai da annabi ya riƙa maimaita wannan maganar, sahabbai suka ce ina ma da ya yi shiru, ina ma da ya yi shiru. Ya ce za ku ƙyale min abokina, aminina, ko har ku ci gaba da cutar da shi? Ya riƙa maimaita wannan magana a kansu. Sahabbai suka ce in ranan da lokacin da annabi ya huce ya yi haƙuri, ya ce to ba za mu sake saɓani da Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar. Suka ce ya Rasulullah, kai haƙuri, ba za a sake ba. Sayyidina Umar ya ce yayi nadama, yayi nadama, ina ma da bai je ta inda sai da hadda Sayyidina Abubakar ba, balle har ya samu matsala da shi. Sayyidina Umar ya ce tun daga wancan lokacin har zuwa rana ta yau ba wanda ya sake ɓata wa Sayyidina Abubakar ransa. Aka zo kafiri ya zo yana zagin Sayyidina Abubakar, yana zagin shi, yana faɗan duk abubuwa mara kyau a kansa. Allah ya turo mala'ika daga sama, ya ce a zo a yi maganin wannan kafiri da yake zagin Sayyidina Abubakar. Ya yi shiru yana jin ana ta zagin sa, sai shaidan ya zo ya ɗan kiskista masa, sai kai ma ka tashi kai masa kaca-kaca. Kasan haka shaidan yake, sai ya zuga ka. Ana kusuma a faɗi wannan, sai ce kai ya faɗi kaza fa. Haka shaidan yake yana. Sayyidina Abubakar ya tashi zai je ya fuskanci wannan mutumi, wannan kafiri da yake zagin shi. Annabi ya zo da gudu ya riƙe shi, ya ce na ga Allah ya tura mala'ika ya zo ya maganin wannan da yake zagi. Don ku gane cewa Sayyidina Abubakar ba ƙaramin mutum ba ne. Wasu shi suke zagi, wasu ba sa kwanta su tashi sai sun zagi Sayyidina Abubakar kullum a duniyarsu. Ba za su gama lafiya ba in dai ba su daina ba. Allah ka datar da mu. Za mu iya ƙarasawa? Ba yawa. To? Ruwa Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito cewa illa al-maghrib li'annaha witr. Sai sallar maghariba saboda ita mara ce. Witr shine abin da yake mara, in an cire biyu ɗaya ya rage, shine biyu da ɗaya. Annabi ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witr. Allah shi ɗaya ne yana son abu da ɗaya ɗaya. Kun gane? Witr shine biyar, ko su ake kira mara, su ake kira witr. Yace sai sallan magariba shine ba a bar shi raka'a huɗu ba, sai aka bar shi witr. Wa subh, da sallan asuba. Saboda me an bar sallan magariba? Saboda ita witr ne. Sallan isha, sallan asuba, kaga in ta zama huɗu mutane da yawa ba su je masallaci ba. Duk da haka in ka je ka ji masallacin da aka ce ina imam ɗin fa bayi da sauƙi, za ka je ka samu kwata-kwata bai fi shafi ɗaya yake karantawa ba. Annabi yana karanta aya 60 zuwa 100 a sallan asuba. Ashe da annabi yana nan ba za mu bi shi sallah ba. In dai mutum zai karanta shafi ɗaya a sallar asuba, ce ya ja ya tsawaita. In annabi yana nan ba za ka je ka bi shi sallah ba. Practically abin da kake faɗa kenan. An ƙyale shi raka'a biyu saboda tsawaita karatu da ake. Ba a so a karanta irin kul huwallahu, kul a'udhu bi rabbil falaq a sallan asuba. Ana so a tsawaita sosai da gaske. Liman ya ja ya ja aya 100, saboda duk aljanun da suke jikin mutane duk su bi su fita, su ji karatu da kyau tukunna. Wanda yake bacci ma ya tashi ya alwala ya zo ya samu sallah. Allah ka datar da mu. Wa qad ikhtalafa al-ulama rahimahumullah.
Yace malamai sun samu saɓani, hal kanat salatu mafrubatan qabla al-mi'raj, shin sallah kamun annabi ya tafi mi'raj sallah dama farilla ce ko ba farilla ba? Mun gane magana? Ai mun karanta a can a gaba ko a baya mun karanta cewa an farlanta sallah ne lokacin da annabi ya je mi'raj, ya je Isra'i da mi'raj ko? A nan ne aka ba shi sallan ta zama wajibi. To sai malamai suka ce shin sallan tun kamun zuwan annabi can sallan farilla take ko kuma ba haka ba? Wasu suka ce a'a, ba farilla ba ne. Fa dhahaba ba'd ulama'i, wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa annahu lam yakun qabla al-mi'raj salatun mafruḍatun, suka ce babu wani sallah na farilla kamun annabi ya tafi mi'raj, illa ma waqa'a min al-amr, sai dai abinda Allah ya yi magana a kai, abinda ya wakana na daga cikin umarni da sallah shine salatul laili, sallan dare, qiyamul laili kenan, min ghairi tahdid, ba tare da fayyacewa ba. Allah dai ya kawo cewa a yi sallah kuma, amma ba a yi tahdidin ta cewa sallah na farilla ake nufi ko kuma sallah ne na ƙiyamun laili. To wannan ya tafi akan ba a fayyace ba. Wancan shine iya sallan da yake kamun a yi Isra'i da Mi'raji, sallan dare farilla ne, ita tana nan a matsayinta, amma da aka kawo ta ba a fayyace ba. Bayan da aka dawo kuma, wa dhahaba qaumun ila anna salata kanat mafrudatan raka'atayn bil ghadati wa raka'atayn bil ashi. Wasu malaman kuma suka ce kamun annabi ya je Mi'raj ana yin sallah ne raka'a biyu da safe, biyu da yamma. Shine sallar da ake a lokacin. Za a yi sallah raka'a biyu, a yi raka'a biyu da yamma, raka'a biyu da safe, raka'a biyu da yamma kamun lokacin ta. Kun gane magana? Maganan duka biyu shine saɓanin da malamai suka yi. Wasu sun yarda cewa ana yin sallah kamun ya tafi mi'raj. To shine waɗannan na biyun suka ce sallan da ake yi kamun ya tafi mi'raj sallah ne raka'a biyu da safe, biyu da yamma, shine sallar da ake yi a lokacinta. Wayancan kuma suka ce.